Assalamu alaikum warahmatullahi yan uwa, barkamu da sake saduwa da ku a yau a wani sabon bidiyo. Kamar yadda za ku gani a title, bidiyon mu ne yau ba bidiyo bane na application ko yadda za mu koya muku amfani da waya ko na abu makamancin haka. Bidiyon mu ne yau bidiyo ne mai matukar amfani. Saboda a bidiyon yau na kawo muku wata makaranta ce mai matukar muhimmanci da ta bude admission ko kuma in ce scholarship, ma'ana karatu kyauta. Wannan makaranta ita ce makarantar Al-Bukhari International University wanda take a kasar Malaysia a babban birnin su na Kuala Lumpur. Don haka kafin mu fara bidiyon zan muku roƙo ɗaya. Dan Allah ina roƙon ku, duk wanda ya kalli wannan bidiyon ya taimaka ya yi share. Ko da ya burge ka kana so ka cike, kafin ka danna cikewa ka je ka dan yi share saboda yan uwanka su amfana. Idan kuma kai ka gama digiri ma ko kana masters ko ka gama doctora ko kuma ma dai baka buƙatar ka ci gaba da karatu, to dan Allah ka yi share, watakila wasu su amfana su su yi. A ta dalilin ka mutum ɗaya idan ya samu admission ya tafi karatu kyauta, watakila Allah ya baka ladan da ba za ka taɓa mantawa da shi ba duniya da lahira. Jami'ar Albukari wasu da yawa daga cikin ba san su ba, watakila kuma wasu a cikin ku sun santa. Wannan jami'a ɗaya ne daga cikin manyan masu kuɗin ƙasar Malaysia ya buɗe ta, misali kamar a Najeriya mu ce Dangote ko wani abu makamancin haka. Burinsa na buɗe wannan jami'a shine ya buɗe ta ne kawai kamar sadakatul jariya ga mahaifiyarsa, ma'ana duk wanda suka yi karatu kyauta a ciki kawai ladan a kaiwa mahaifiyarsa. Duk abin da ɗan adam yake bukata ko kuma duk abin da ɗalibi yake bukata, wannan makaranta suna ƙoƙarin su ga sun mallaka mar. Misali, abu na farko, idan Allah ya taimake ka samu admission, wannan makarantar su za su turo ma visa, kawai dai zaka je embassy din su na ƙasar ka karɓa a matsayin kyauta. Abu na biyu, abin da ya shafi kuɗin jirgi, wannan makarantar su ne za su turo ma kuɗin jirgi ko kuma mu ce ticket, kawai kai cire shi zaka yi sannan ka je airport ka hau jirgi ka tafi. Abu na uku, abin da ya shafi gun kwana, wannan makarantar idan ka je za su baka apartment, kamar gida guda naka ne na kanka, da gado da kitchen da komai, duk abin da kake so akwai. Abu na huɗu, wannan makaranta su ne za su na baka kuɗi duk wata, misali kamar a matsayin albashi, kuɗin da zaka na dan siyan sabulu, ba ma dai sabulu bane, ba abin da zaka rasa, kawai dai ana so kana dan morewa da shi ko siyan kati ko wani abu irin dai bukatun da dan adam ba zai rasa ba. Abu na biyar, wannan makaranta su ne za su na dafa muku abinci, kuma ba abinci wai na wasa ko na irin makarantun boarding da muka saba, a abinci mai kyau wanda zaka iya zuwa cafeteria ko kuma irin supermarket ka je ka zauna ka ci. Abu na shida, wannan makarantar duk shekara suna ba wa ɗalibi ticket ya zo gida hutu sannan ya koma, saboda kada ya sha wahala ko wani abu makamancin haka. Sannan abu na gaba, ga ɗaliban da basu iya turanci ba ko kuma musamman ɗaliban da suke irin ƙasashen Faransanci ko kuma basu iya turanci ba suna so su koya, ko kuma waɗanda suke irin Najeriya ma amma basu iya turanci ba, wannan makarantar ba ta da matsala. Kai tsaye idan ka je in baka iya turanci ba, za su baka shekara ɗaya kai karatun turanci, sannan daga baya kawai sai ka fara karatun jami'a. Dukkan kwasa-kwasan da kuke so na boko, tun daga kan kwamfuta da engineering da waye, duka suna da shi. Sannan irin kamar yan Arabic za ku iya cikewa saboda suna da Islamic studies da sauran abubuwa makamantan haka. A taƙaice dai wannan jami'a duk wani ɗalibi da yake son ya yi karatu a ƙasar waje ko kuma ya samu dama, musamman suna biyan albashi ko na abu makamancin haka, zaɓi ne da yana da matukar muhimmanci ga kowane ɗalibi. Da haka ina ba da shawara ga duk wani ɗalibi da yake so ya ci gaba da karatunsa, hatta wanda ma baya so ya ci gaba da karatu, wannan dama ce. Wataƙila daɗin abin da ya sa ba ma so mu ci gaba da karatu irin rashin kuɗi ne ko na abu makamancin haka, to wannan dama ce. Da haka dai dan ganin yadda ake rijistar wannan makarantar, ku biyo mu cikin wannan bidiyon ku. Da fari idan kuna kallon bidiyon kamar haka, in dai kuna kallon shi a nan wajen, kai tsaye ku zo ku danna nan wajen alamar gun comment kamar yadda kuke gani haka. Bayan kun danna za ku ga link din ya bayyana a comment din farko, kawai sai ku danna shi, kai tsaye zai kai ku website din. Ko kuma idan kuna kallon bidiyon ne ta timeline, kawai ku danna shi ta nan. To amma akwai wasu a cikin ku da yawa za su danna link din baya buɗe musu. To idan kuka danna link din bai buɗe muku ta Opera ku ba, kawai ku zo ku danne nan wajen haka. Bayan kun danne kamar yadda kuke gani, Facebook zai ce muku copy text, kawai sai ku kwafe shi haka. In kun kwafe shi, sai ku zo WhatsApp din abokin ku ko ma dai waye ne, kawai sai ku danna shi haka. Bayan kun danna, kawai sai ku zo ku yi pasting haka, sai ku danna kamar kun tura masa sako. In ka tura masa sako, za ku ga link din ya bayyana haka. To kawai sai ku danna shi, zai buɗe muku ta wayar ku cikin sauƙi ba tare da shan wahala ba. Okay, kamar yadda kuke gani, bayan mun danna ya buɗe mana, wannan ita ce fuskar da zai kawo mana. Bayan ya kawo mana, kamar yadda kuke gani, idan mutum ya yi ƙasa ya zo nan, zai ga farkon bayani tun daga kan bayanin farko. A nan in kuka yi ƙasa, kuka yi ƙasa, za ku ga sharuɗan da makaranta take so da sauran abubuwa makamantan haka. Sannan idan kuka yi ƙasa, kuka yi ƙasa, a nan duka nan sharuɗa ne da waye. A nan in kuka zo za ku ga link ɗin da za ku danna, kawai ya kai ku gun da za ku yi rijista. Misali yanzu kuna danna wannan link ɗin, kamar yadda kuke gani, zai kai ku gun da za ku yi rijistar wannan misali website ɗinsu da waye. Sannan a nan ƙasa kamar yadda kuke gani akwai bidiyo wanda idan kuka kunna shi zai koya muku yadda ake rijista ɗaya bayan ɗaya tun daga matakin farko har matakin ƙarshe. Sannan idan kuka zo nan ƙasa za ku ga duka bayanan su. Misali kafin ku yi rijista, idan kuna da wata tambaya, wannan shine Instagram ɗin makarantar, wannan shine Facebook ɗinsu, wannan shine YouTube channel ɗinsu, wannan shine email ɗinsu, wannan shine contact ɗinsu. Idan kuka shiga YouTube ɗinsu za ku ga bidiyoyin makarantar masu kyau da sauran abubuwa makamantan haka da komai, dukkan abin da kuke so baki ɗaya za ku iya gani tun da kan farko har ƙarshe, duk abin da kuke so za ku iya gani. Sannan idan kuka zo nan za ku ga hoto da zai bayyana muku irin kwasa-kwasai da ake da sauran abubuwa da waye, duka bayanan makarantar, shekara da waye, duk abin da kuke so za ku sani a nan. Daga ƙarshe a nan sai 'yar ƙaramar shawara.
Da haka ina shawartar mutane da su yi ƙoƙari su kalli bidiyon nan, ko kuma idan suka je rijista suka samu wata matsala, su zo su tuntuɓi makarantar ta wannan ɗaya daga cikin nan, ko ta Instagram ɗinsu, ko ta Facebook ɗinsu, ko ta YouTube ɗinsu, ko ta email ɗinsu, ko ta contact ɗinsu. Sannan kamar daga nan idan mutum ya fahimci komai, sai zo ya danna link ɗin nan ya rijista. Sannan ni abin da nake ƙara ba da shawara, wayanda suke amfani da irin ƙananun wayoyi ba dole musu rijista ba, amma abin da nake so shine ku ɗauki link ɗin ku je ku kai wa masu cafe ku ce su muku rijista, saboda wajen scanning ɗin takardu da sauran abubuwa makamanta haka, su masu cafe ɗin za su fi ku iyawa sama da waya. To don haka dai a taƙaice wannan shine komai da ya shafi wannan makarantar da kuma dukkan bayanai da ya kamata ku sani. Sannan idan ma ɓangaren Malaysian bai muku ba, to ko idan kuka gama karantawa ku yo ƙasa, anan za ku ga wasu scholarship ɗin da ke muna ɗorawa, ba dole kun sani ba. Kamar nan da kuka gani ta Malaysia, in ka zo nan za ku ga sunan su Turkiya, kamar yadda kuka gani wannan ta Turkiya ce, ga ta nan wannan ta Saudiya ce, ga waɗanda suke son karatun Larabci da sauran abubuwa. Sannan wannan ma duka scholarship ne na ƙasashen waje. To don haka za ku iya duba su sai ku zaɓi waɗanda suka muku. Kamar yadda kuka gani, wannan ita ce cikakkiyar hanyar da ɗan adam zai iya rijista a wannan makarantar. Da haka, kamar yadda muka faɗa muku a farko, kada ku manta da share da like da subscribe. Wannan shine ƙarshen bidiyon mu na yau. Anan nake ce muku assalamu alaikum.